Matsa giwa matsa, kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
To maalu woyi, mo hankali e haɓɓay be'a makko.
E dow tebri laamiiɗo.
Min ɓiɗɗo laamiiɗo, kuma e min entata joɗargal baaba am.
E dow tebri laamiiɗo.
Min ta Magarya, e mi wutta wuro Habibu, gara mi maaya, mi wala teegal.
E dow tebri laamiiɗo.
Mo a halli fuu e duniyaaru, a yeggiti e woodi on meegu. Yandi yala kowa, sai Joomiraawo.
E nder ɗu'um shiri, a nana habre e hoolo e dow tebri laamiiɗo. E dow ɗatal ngal wooɗa, shiri ɗin e waray yanda Litinin zuwa Alhamis. Misalin 7 in kuma ɓesda nango 3 ɗin naage. Yariman Dala.
Muna yabawa da kulawa.
Hauka ina yin zana ina gaya wa su Dugun abin da ke faruwa. He, ashe ma na zama hauka ma kenan. To ni yanzu ya zan yi da wannan rayuwa? Ana so a shirya a tafi birnin Dala da Toro. Ina je ba zan dawo ba. Wannan abu yaushe zan dawo in ci gaba da wahala? Gayi can muna ci wannan naman kare da ake baka ba wani daɗi ne da shi ba, a ɗauke ka a tafi da shi can. Eh, siran talba kai. Hauka ina yi in zana ina gaya musu wani abin da ke faruwa na wuri. Suna cikin kole-kole, wallahi ba zan gaya musu ba. Amma to yanzu Kuram ina zan ganta? Kuram tana birnin Dala. In na je muka haɗu da Kuram a Dala, ai shi kenan. Dama muna haɗawa mu binne da ita, to sai dai in zauna da wannan maza suna gaya min, suna yi min wayo. In an samu abu sai su shige sai su faɗa. Kana ji ɗazu Dugumu yana cewa in na samu labari in gaya mishi. In na gaya mishi ko in na je can na sami mutuniya, ai labari ya riga ya wuce mu. Allah dai ya kyauta.
Amintacce nawa.
Kai, uwar gida sarautar mata, Gimbiya Nafisatu.
Gimbiya, kar ka sa masu sarautar su nan su ji ni. Ni asuwa kuma.
Ai ke asu waɗanda kika isa. Ai kowanne allazi da nashi amanu. Ko ba gimbiya ta bace ke?
Kai dai ka faɗa. Amma ni dai na san ba haka ba ne.
To ni da na faɗa kuma na san haka ne.
Na karɓa. Tunda dai haka ka ce, tunda kai ma a gurina wani babban sarki ne.
Kin ga ko muna da masarauta cikakkiya a gidan nan kenan. Wato, kin san wani abu da yake bani mamaki kuwa?
Sai ka faɗa.
Wai yanzu da ni da ke dukkan mahadiman masarautar nan ne.
Ƙwarai da gaske.
Ke kina ƙarƙashin Gimbiya Madubi, ni ko ina ƙarƙashin mai martaba.
Shi yasa Allah ya haɗa mu guri ɗaya zaune muke cin karenmu babu babbaka.
Wannan ko shakka babu. To amma wai ku Nafisa kina ga akwai wani lokaci da kike ganin zai yiwu a ce an ‘yanta mu a masarautar nan?
Ƙwarai kuwa, lokacin yana tahowa kuma yana nan gaf.
To, ɗan labarta min me ya faru kuwa? A ina kika samo wannan labari?
To, zan ɗan ƙwanƙwasa ma, amma ba zan saka maka labarin duba fa. To dai akwai wani abu da Hafsa ta ƙyanƙyasa mini.
Me ta ƙyanƙyasa miki?
Ta ce min nan ba da daɗewa ba, za mu ji wani labari mai daɗi. Kuma ka san an ce in an ji gangami da labari.
Ko shakka babu. To ke a tunaninki me zai faru kenan?
To, ni dai a ganina ina tunanin kamar ko ‘yanta mu za a yi?
Wannan shine abin da yake ranki, amma bana jin akwai wannan labarin.
Ke yanzu kina ga akwai wani abu da zai yiwu a ce an rabu da mu a wannan masarautar, a ce an yanta mu mun bar wannan masarauta kenan?
Eh to, ka san dai tsari ne na rayuwa. Komai na iya zuwa kuma ya wuce.
To wannan kuma bai zo ba, gashi kuma bai wuce ba. Amma dai yanzu abin da ya kamata mu jingine wannan magana a gefe, amma dai yanzu me kika girka min, Gimbiya?
Ai ina tunanin kamar abin da ka fi so shi na girka maka.
To, na san dai kin san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta Ƙoƙi. Na san dai ba zai wuce algaragis ba.
Kamar ka sani shi kwa na girka maka, nake jira kawai ka zo ka ci.
To ai ina ga tunda dai buƙatar maji haji sallah, ya kamata ki fara bani in ƙetare haɓa an gani.
Sai ka tuno min da wata tsohuwar kalma. Me ma wannan ƙetare haɓan yake nufi?
Wayyo, biki zama da kakanninki ba kenan.
Ka san ni fa ba damuwa ne dan zauna a gurin tsofaffin nan ba, shi yasa duk wata kalma ba sanin ta ne ba.
Idan kika ji an ce ƙetare haɓa, ana nufin a fara kai abinci baki. Tunda dai kin ga duk abin da ka ɗebo sai ka tsallaka haɓarka za ka kai shi cikin bakinka.
Gaskiya shi yasa nake jin daɗin zama da kai, saboda idan na ji kana wa'innan kalmomin sai ka sani in ta jin daɗi.
To ai kin san abu namu ne wai ɗan kura da kallabin kitse.
An koma kenan.
Mace ta haifi mace.
To shi ma fassara mu in ji me ake nufi da wannan kalma.
Wanne daga ciki, ɗan kura da kallabin kitsen ko kuma macen da ta haifi mace?
Duka gaba ɗaya ma an ka fassara mu.
Zabi dai ɗaya.
To a fassara min dai ɗan kura da kallabin kitsen.
To kin san ɗan kura su ne ma'abota nama. Kin ga ku kallabin kitse ba zai wa ɗan kura wahala ba.
Gaskiya kenan, ya zama abu namu kenan.
Shi ‘yan Hausa suke cewa ɗan kura da kallabin kitse.
Gaskiya ne, wannan kalma ta yi daɗi. To shi kuma ɗayan kuma fa?
To, shi kuma idan kika ji an ce mace ta haifi mace, wato an yi abin da ya dace da abu akan daidai irinsa, kamar an tsaga kara.
Kana nufin ka ce yanzu abin da na girka maka kenan yayi daidai.
To ga amsa nan ta fita daga bakinki ba tare da ni na fito da ita ba.
Gaskiya na ji daɗin wannan kalmar taka.
Kin san wannan shi ake cewa tuwo na maina.
To ita kuma wannan me take nufi? An kuma kenan.
Ai ku dai kin san ba za ki samu wannan fassara ba a yanzu yanzun nan, sai na ci abincin nan da kika tanadar mu kuma na yi sallar la'asar. Je ki ɗauko min abinci.
To shi kenan. To an gama mai gida, bari in yunƙura in je in kawo maka. Bismillahirrahmanirrahim.
Gimbiya Madubi, kukan me kike yi? Buɗe min ƙofar nan. Gimbiya Madubi, ki buɗe ƙofar nan, kukan me kike yi a ciki? Me yake faruwa ne? Ba za ki buɗe ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki buɗe ƙofar nan. Gimbiya Madubi, me ya faru? Me yasa mai kike kuka? Faɗa min. Me yake damun ki? Ba za ki magana ba, me ya dame kike yin kuka ke kaɗai a ɗaki har da rufe ƙofa? Me yake faruwa, menene?
Haba Umma, yanzu ba za a bani wannan ɗan tsuntuwar da ya zo ba? Gashi sai da na riga na saba da shi, mun shaƙu a soyayya, sannan a ce ba za a bani shi ba, ya ake so in yi da raina?
To in ban da ke Madubi, kin taɓa jin inda tsintacciyar mage ta zama mage? Dama saboda ɗan tsintuwar ne kika kulle kanki a ɗaki kike ta kuka haka?
Ai kina ganin sa kin ga mutumin kirki, duk inda ya fito daga gidan mutunci ya fito, balle a ce kuma ba za a bani shi ba.
Abin da nake so ki sani Gimbiya, duk ɗan sarauta sai ɗan sarauta. Ba yadda za a yi mutumin da ba ɗan sarauta ba ne a ce sai ya zama ɗan sarauta. So ki zama da mutunci a cikin wannan masarautar? Ki ce lallai sai an baki ɗan tsintuwa?
Amma dai kuna ganin shi kun ga mutumin kirki. Ni dai ban ga aibinsa ba, kawai ina son sa. Ku yi haƙuri kawai ku bani shi, ku duba ku gani fa. Duba Umma.
Oh Allah sarki, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. To ke yanzu Gimbiya kina son sa kenan? Kuma shi ke ƙwallafa rai kina so lallai sai an baki shi?
Eh mana Umma, ina son shi, shi nake so.
To kwantar da hankalinki, insha Allah wannan zance ya ƙare. Ki share hawayenki kuma daga yau za ki ƙara kuka akan shi ba.
Allah Umma?
Ƙwarai kuwa. To yanzu kin ci abinci?
A'a ban ci ba. Yau kwana na biyu ma ban ci abinci ba, saboda idan na ɗauko zan ci ma ba na iya ci.
Saboda soyayya duk kika ɗora kanki wannan, ki kwana biyu baki ci abinci ba? To an gama wannan maganar, maza maza ki tashi je ki nemi abinci ki ci, kan na sake ji baki ci abinci ba akan soyayya.
Na gode Umma. Allah ya ƙara girma.
Kai, yarinyar nan fa aka ce ba za a bata yaron nan ba, za a samu matsala. To, amma dai na san mafitar da zan nema a kai.
Toro he, Toro he, Toro he.
Dudu, yaya aka yi ne?
Gimbiya Toro, barka da wannan lokaci.
Sannun ka Dudu.
Dama dai wani shawara ne na zo in baki akan Juma.
Juma? Mai kuma Juma ta yi? Me ya faru da Juma?
Ba wani abu ba, kawai dai ina so ne in ce me yasa.
Ka yi magana mana Dudu.
To me yasa ne ba ki nemi shawaran Sarki Toro akan Juma ta yi aure a can birni Dala, a nemo dan birni Dala a haɗa da Juma? Kin ga wancan karo da mu je birni Dala ai mu ji daɗi sosai. To kuma kin ga idan Juma ya je can amma za mu ji daɗi, ko da mun je za a ke ba mu wannan ɗan abin daɗi da ana bata.
Dudu, wannan magana naki da akwai abu da aka nannaɗe a cikin wannan magana, saboda kin ga mutanen Dala sun zo gurin sarki namu na Toro, shine kika zo kina wannan magana.
Gimbiya, ba haka ba. Kawai dai na je ne ina yin kwana-kwana, kawai sai na tuna cewa na yi farki a ciki. Wai an yi aure Juma da ɗan birni Dala, shine na zo in nemi wannan shawara naki. In yayi to.
To, magana naki wannan tana da kyau, amma magana ne na dubawa. A wannan magana naki yayi kyau sosai da sosai, amma da akwai matsala da yawa da yawa ciki.
Matsala wani Gimbiya?
To amma wannan gari na birni na Dala tana da matsala sosai da sosai. Hali na yanzu ma da ana ciki, kana gani rigima ana yi sosai da sosai a wannan birni. Sarki nasu ma babu sarki. To kai ya kana gani za a ce za a yi aure na Juma a wannan masarauta yanzu? Maganan ka yayi kyau, amma za a duba shi ba yanzu ba tuku, sai nan gaba.
Mene yana faruwa a birni na Dala har yanzu an ce babu sarki? Kafa su mutu gari.
Ai abun da ya kawo su wannan gari halin yanzu da kin gansu kenan. Sun zo ne za a yi magana, suna taunawa da Sarki Toro akan yadda za a yi a dako wannan lamari.
Allah kyauta dai, Allah ya ganin su.
In ka fita, ka kira Juma, ina so mu yi magana.
An gama Gimbiya.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Ka taɓa ganin ni Matawallen Dala na samu matsala a cikin al'amarina? Akan me za mu bar shi da ran shi?
Yariman Dala.
Ni Balele aminin Yarima, sai Yarima ya mulki birnin Dala.
Yariman Dala.
In dai ban ga bayan yaron nan da ake kirarin shi ne Yarima ba, to ban tabbata ɗan Rimi masoyinka ba.
Yariman Dala.
Ina mai girma ɗan gilashi, duk yadda za a yi, ko kuɗi na zai ƙare, sai Yarima ya zama sarki.
Yariman Dala.
Ni aminin lahi, aboki na Yariman Dala, matsawa ina numfashi, Yarima sai ya yi sarki.
Yariman Dala.
Ni Malam Bala, aminin waziri, da ikon lillahi Yarima sai ya zama sarki. Ni ma waziri ya miƙo min sarauta ta.
Yariman Dala.
Ni Balaraba Bado, sarkin dogara, sai na tsaya na jajirce, duk jami'an tsaron gidan sarki a ƙarƙashi na suke akan wannan abu.
Yariman Dala. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Muna yabawa da kulawa.
Allah ya taimaki Umma, mahaifiyar Gimbiya Madubi. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani. Da Sarki Ɗanbara, alherin Allah. Allah ya ƙara miki daraja.
Allahumma amin, Hafsatu.
Allah ya taimake ki, an ce in amsa kira kina nema na.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya sa dai lafiya, ba wani abin ne dai ya faru ba ko?
To, lafiya amma fa ba ƙalau ba, Hafsatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana maganin ko menene.
Wato Hafsatu, babu wacce take kusa da Gimbiya Madubi sama da ke.
Ƙwarai da gaske.
Kuma na ga jinin ku ya fi haɗuwa duk da dai ke hadimar ta ce. Akwai babban matsala da take faruwa, Hafsatu. Ina so za mu yi magana da ke. Ina so kuma ki faɗa min gaskiyar abin da kika sani tsakaninki da Allah.
Allah ya taimaki Umma, tun da nake da ke ban taɓa miki ƙarya ba, ban taɓa gaya miki abin da ba kya so ba. Insha Allah zan yi ƙoƙarin duk abin da kika tambaye ni in amsa miki, kuma ba zan fara daga yau ba.
Na yarda da ke ƙwarai da gaske, Hafsatu. So nake ki bani labarin abin da ke tsakanin Madubi da wannan yaro da aka tsinta. Saboda na ga al'amarin nasu ya wuce tunanin kowa.
To Umma, labarin wannan ɗan tsintuwa gaskiya fi sabilillahi ban fiye son in dinga nanata shi ba. Tuba nake, ki min afuwa. Kwata-kwata al'amarin kamar asiri ko sirri.
Ban gane ba, fahimtar da ni yadda zan fahimta. Ko baki gane da wa kike magana ba ne?
Allah ya taimake ki, wane mutum Umma.
Me ya tsakanin Madubi da wannan yaron ɗan tsintuwa? Shi nake tambayar ki.
Umma, soyayya suke yi.
Wace iri?
Wace iri?
Magana suke yi, su dai aure za su yi a tsakaninsu gaskiya.
Da ɗan tsintuwar? Ita mahaukaciyar ina ce da za su zauna suna soyayya, har ma kika kasa daƙile wannan al'amarin, har kika bari soyayya ta zurfi a tsakaninsu, kuma kika kasa dakatar da ita. Me aikin da kike a tsakanin ke da ita da har kika bar wannan abu ya nisa? Ashe ma hidima da kike mata ta sha aikin banza, da ba kula kike da ita yadda ya kamata ba, har kika bar ta shiga cikin wannan halin. Ko ba kya jina ne? Ina ta magana kin min shiru. Ya aka yi, me ma yasa suka fara soyayya? Dan me al'amarin nan ya faru? Hafsatu, Allah ya wadaran halinki.
Tuba nake, ranki ya daɗe, Allah ya taushe su zuciyarki.
Hafsatu, idan kika sake bani haƙuri akan wani al'amarin na lahira sai ya fi ki jin daɗi.
Umarninki nake bi Umma, amin afuwa.
Wani hali suke ciki akan tsarin abin da suke tafiya na soyayyar da suke yi?
Gaskiya Umma, akan abin da muka tattauna da Madubi, ta ce akan shi gaskiya za ta iya kashe kanta. Abin da muka tsaya da ita kenan da muka yi magana. Tunanin da nake, nazarin da na dinga yi, a san yadda za a yi dai a samun mata mafita akan wannan magana. Don wallahi Gimbiya Madubi ba za ta taɓa janye wannan abin da ta ɗauka ba.
Yanzu Hafsa, wannan shine ƙadamin da ake ciki da abubuwan da suke faruwa kenan?
Wallahi haka yake ƙwarai da gaske. Amma Allah ya taimake ki, Allah ya ja zamaninki. Abin da nake so ki bar komai a hannuna. Zuwa da safe zan ga yacce zan yi, zaki ji labari mai gamsarwa. Insha Allah.
Hafsa, abin da nake so da ke, zan bar komai a hannunki, amma ki tabbatar kin zo min da labari wanda zai gamsar da ni, wanda kuma za a samu mafita a cikinsa. Idan aka samu akasin haka, ke kin san makomarki.
Da ikon Allah da girman Allah za ki ji labari na gaske. Allah ya taimake ki Umma.
Na sallame ki, je ki.
Mental.
Na ji an ce na zo na sani biya.
Tunda kun ga baki nawa, bakin Dudu na buɗewa haka.
Haka.
Kusa akwai
labari. Abu ya je ya zo kenan, na sani sosai.
Ku zo, na je gurin Gimbiya. Na ce muku zan kwana gurin Gimbiya ba. Kasa kasa. Na je gurin Gimbiya na samo labari.
Eh, haka nake so, amma na so a ce ni kin nemo ba ki nemo shi ba.
Kai ma kuma ni da kai, kai shiru ai wallahi sai na fasa na tafi.
To, ka ji kenan, to kuma yariya ina jin ki.
Abun da ya kawo masarautar Dala birni Toro saboda ba su da sarki.
Ne sarki?
Ba sarki.
A can haka suna zama yanzu haka Babu mai cewa yi.
faruwa?
Ba sarki, ba mai hana su shan ruwan kwakwa, ba mai hana su cin nama.
Kuna ga su labari su ba su muna ji.
Shine su yi shiru mana. Shine su shiryo su zo guri sarki su yi shawari akan cewa dole su samu sarki.
To.
To kuma dai sarki Toro
shine yanzu abin da ya kashi
sarki Dala. Da Amma za ki ce Sarki Toro ya zama Dala.
A ni ina so Sarki Toro ta zama sarki a Dala.
Idan ya tafi kuma mu ne mu
In ta zama mu ne za mu koma can Dala, shikenan mun ƙwace Dala.
Sarki Dala ya fi Sarki Toro
Mu kuma ne shikenan an bai shi haka, babu komai a nan.
Toro Dala.
Sai mu ɗauki na Toro mu tafi Dala. Ba shi kenan ba. Shi wannan
Dugumu.
A ni Ni dai ban gane ba.
Ka gano wannan? Ba mu labari, ba Ni mu za mu je mana.
mu. Sai mu tafi, shi a bashi a nan. Sai na nemi cewa Gimbiya ta je tana shawari na Sarki Toro.
Wannan ya yi kyau sosai.
Juma a bashi aure a Dala.
Shikenan.
Juma za a doka bashi birnin Dala.
Shi yana so Juma ne wannan? An ce min sarki zai bashi Juma ne?
An ba
da kana son Juma baka fada ba sai yanzu da aka
Ni an ba da Juma ni ba zan zauna ba.
Ba za ki zauna ba?
Ba zan zauna ba.
Ba za ki zauna ba. Wannan ba ka gano wani abu ba.
Hey, ya isa, ku tsaya mu yi magana kan abin da ya haɗa mu.
To, shikenan.
Kar a kawo wani.
Mu je, mu je, mu je, mu je, muna jin ki Dudu, Dudu, mu je.
Na nemi shawari na ita Gimbiya. Ta ce to, ni ma idan Allah ya sa na ci ba sai na auri ɗan Dala ba.
Shikenan.
A dai an ɗau Juma an ba da shi a birnin Dala. Sai numfashi na yi goma goma zai daina buga.
To mutu, mutu ka sa ya binne shi kenan muta.
Numfashi ka goma goma zai ya buga miliyan miliyan ko dari dari mana.
Shiru rancen ana gaya mishi magana abin da zai faru. Mu yanzu ba ruwan mu wani so so tsakaninka da Juma. Mu yanzu
hanya muna nema wanda za mu samu mu shiga. Mu ma mu zama 'yan Dala masu girma sosai.
Idan ba
a je ka je birnin Dala, naman biri ba zai ci ba.
Kai ne ka damu da wani naman biri. Mu yanzu ka zauna mu yi magana kan wannan
abin. Na da damuwa fa. Na da damuwa sosai.
Dugumu ya fita. Dugumu fita ka ba mu wuri idan ba za ka tsaya a tattauna da kai ba.
Sai dai a ƙasa za a sani a cikin shi.
Za a saka, za a saka. In dai za ka rasa Juma, kana so Juma, to za a saka a ƙasa.
Kai, hey, ku tsaya. Wannan zance batu da ana yi fa, na ga fa akwai matsala manya-manya cikin shi.
Babba babba haka.
Shi sarki da ana so ya je birni Dala.
Shi ne.
So suna yi.
Ni na so ya je can ya yi ne.
Ya karɓi sarauta.
A dan ya je can wai ya zama babba kana nufi ko me?
Ya nemi sarki.
Ina hango haka, tunanina yana zuwa yana tafiya.
Zai dawo.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibrin Adamu Jibrin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali, Abba Ibrahim Lafazi ya tace shirin. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirya shirin na kuma gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Kura maza giwa maza. Kura maza giwa maza. Yarima, Yarima.
Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba.
Yarima, Yarima.
Kai, kura maza ga zaki.